Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. Take annurin fuskar ta ya ɗauke, ta bi shi da kallo ta ce, "Kana nufin sai dai matanka su zama biyu? Ni ina can ina karatu, ita tana tare da kai a nan, sai lokacin da ka samu dama sannan zaka je inda nake?" Ya daga girarsa alamun haka yake nufi, sai ya ga ta sake ɗaure fuska gaba ɗaya. Walwalar da take fuskar ta ta ɗauke, ta ce, "Dole ne karatun?" Mamaki yake yi jin tambayar take yi masa, sai ya taɓe baki ya ware hannayensa alamun oho, ranta gaba ɗaya ya gama ɓaci. Ko kallon inda yake bata yi ba, shi ma kuma bai kalle ta ba. Don haka maganar take, dole ne sai dai hakan ta faru in dai tana son ta yi karatu. A haka Suhail ya ƙaraso, Asad ya bashi umarnin ya fara mayar da ita gida. Suka tafi har lokacin ranta a ɓace yake, sai bayan ta tafi yayi dariya kawai. Babu jimawa Suhail ya dawo ya ɗauki Asad suka wuce gida kai tsaye. Rauda ta ga dawowarsa ta san ɓangarensa zai wuce, ranta gaba ɗaya a ɓace yake. A haka ta yi sallar azahar ta fito don ta je ta gaida mama. A zaune ta tarar da su kamar gidan mutuwa, ta yi sallama duk suka ɗago suna kallonta. Sai ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta ƙarasa ta zauna ta ce, "Barka da rana mama." Mama ta faɗaɗa murmushinta tana kallonta ta ce, "Barka ki dai, kun dawo lafiya? Alhamdulillah, ya ƙarfin jikinki? Jiki yayi sauƙi, ya naki jikin ke ma?" Rauda ta ce, "Alhamdulillah, mun samu labarin an yi rasuwa, Allah ya ji ƙan wanda suka rasu ya gafarta musu." Mama ta amsa da amin kafin Rauda ta ji muryar mum ta cewa, "Barka da shigowa Fulani." Dago ido ta yi ta kalli mum ta ce, "Ya ƙarin haƙuri?" Mum ta ce, "Mun gode Allah." Rauda ta ce, "Allah ya gafarta mata, abin da ta haifa kuma ya sa ya kasance mai ceto. Amin." Ta faɗa sai ta fashe da kuka ta ce, "Ki yafe min ranki ya daɗe, dukkan abubuwan da aka yi miki ni ce nake kawo shawara kuma nake ba da goyon baya. Don Allah ki yi haƙuri da dukkan abin da ya faru, wanda kika sani da wanda baki sani ba, ina neman afuwarki." Rauda ta sauke numfashi ta ce, "Babu komai, ya wuce, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Mom ta ce, "Amin ya Allah, na gode ranki ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi." Rauda jikinta duk yayi sanyi ta amsa da amin kafin Iman ta ce, "Yaya Jidda ta bani wasiya akan in nema mata yafiya a wajenki, don Allah ki yafe mata ranki ya daɗe, ko za ta samu sassauci a wajen wanda ya halicce ta." Rauda ta ji idanuwanta ya ciko da kwalla ta ce, "Na yafe mata, ina yi mata addu'ar samun rahama a wurin Ubangiji." Mama ta ce, "Allah ya saka miki da alkhairi. Kin haifu, kin nuna mana dukkaninmu baki ɗauki sharrin da aka yi miki a bakin komai ba, domin dukkaninmu da muke nufin ki da sharri gaba ɗaya gashi kanmu ya dawo." Rauda ta ce, "Don Allah mama ta daina faɗin wannan kalaman, ba na son sake maimaita su, sun riga da sun wuce." Mama ta ce, "Haka ne, inda dama suna son iso wajen Asad." Rauda ta ɗan yi jim sai ta ji nauyin abin da mama ta ce. A matsayinta na mahaifiyarsa, a ce ita ce za ta nema wa babbar aminiyar mama iso wajen Asad, sai ta kasa magana jin abin wani iri. Lallai ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka idanu wata rana. Suhaima ta ce, "Yanzu ya dawo, sai dai ku jira zuwa yamma ko dare." Mom ta ce, "Ko gobe ne za mu jira har sai mun gan shi insha Allah." Ita dai Rauda tana nan zaune ta kasa magana, sai daga baya ne ta miƙe ta yi musu sallama ta fita, duk suka bi ta da kallo. Zuciyarsu na tariyo musu dukkan abubuwan da suka aikata mata. Rauda sai yamma sanin ta yi abinci kamar kullum, aka tafi kawai mai martaba, ta canja kaya zuwa atamfa doguwar riga, ta ɗora mayafi babba kamar ko da yaushe, don ita ba son saka alkyabbar nan take yi ba, zafi isanta yake yi. A samansa ta ajiye tire ɗin, yana zaune ya canja kaya shi ma, yana kaɗa ƙafarsa, waya na kunnensa yana amsawa. Zama ta yi jin da Larabci yake wayar, bayan ya kammala ta ce, "Akwai maman Jidda tana son ganin ka, tana nan tun ɗazu." Abin da ta ce kenan ya kalle ta ya ga fuskar ta a ɗaure, sai ya tuna yadda suka rabu. Haɗa idanu suka yi, yayi mata nuna ta bashi abincin. Ta tashi ta zuba masa ta miƙa masa, ya karɓa ya riƙe hannunta ta zauna, ya cika cokali ya kai bakinta. Ba ta da zaɓi, dole ta buɗe bakin ya bata, sannan shi ma ya ci, bai ce mata komai ba. Haka suka ci abincin, ya ɗauko ruwa da kansa ya bata ta sha, shi ma ya sha, ya sake share ta kamar bai ji me ta faɗa ɗazu ba. "Fushin duk na menene Sultana?" Jin sunan da ya kira ta da shi ya saka ta kalle shi ta ce, "Muwaddati sunana ba Sultana ba." Ya yi murmushi ya ce, "Oh sorry Muwaddati. Fushin na menene?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba kai ba ne daga yin maganar makaranta sai ka kawo min zancen da zai ɓata min rai. In ba ka so na yi karatun ai sai ka faɗa min, ba sai ka faɗa min maganar da za ta yi barazana ga zuciyata ba." Ta kalle shi ta ce, "Wallahi Sultan, zuciyata bugawa take yi."
Ji nake yi kamar za ta fashe, ta faɗa tana kallonsa kamar za ta yi kuka. Ya yi murmushi ya riƙe hannunta amma bai yi magana ba, sai daga baya ya ce, na faɗa miki gaskiya ne Muwadda. Ba tsarin gidan sarauta ba ne tafiya karatu ka bar miji a wani garin, ya faɗa yana kallon idanunta. Shiru ta yi idan ta san akwai ƙarshen maganar. Raba maganar ya yi sai ya gama hutawa yana ja mata aji zai faɗa. Shiru ne ya sake ratsawa kafin ya ce, a wata masarautar zama da mace ɗaya haramun ne al'adarsu. A nan ba lallai ba ne, amma ki duba Abbana ki ga matansa nawa. Kallonsa ta yi ta ce, me kake nufi, me kake so ka ce min? Dariya ya yi mai sauti ya girgiza mata kai. Ya jingina da bangon kujera yana kallonta amma bai ce komai ba. Sai da suka ɗauki minti 10 a haka sannan ya ce, babu abin da nake nufi, ina faɗa miki ne in kina son karatu har matakin PhD za ki yi Muwaddati, ki zaɓi dukkan inda kike so zan kai ki. Amma ki sani za ki bar wata a nan ke kina can, duk lokacin da na samu lokaci zan zo wajenki. Sai kawai ta fashe da kuka, ya rintse idanuwansa, dama ya san sai an yi haka. Ta ce kawai ka ce min kana so ka ƙara aure, ba sai ka yi min magana cikin magana ba. Wayyo Allah na shiga uku. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Bai kula ta ba sai da ta gaji da kukan ta yi shiru, ta miƙe za ta fita ta ji ya ce, in ina da ra'ayi a baya a yanzu na sauke, ki duba abubuwan da suka faru a gidan nan, ba zan so su faru da abin da zaki haifar min ba Muwaddati. Ta juyo ta kalle shi, ya ce, beside, ba ni da wannan ra'ayin, ke kawai kin ishe ni rayuwar zaman duniya, ba zan iya haɗa ki da kowa ba, ke kawai ke ce. Dawa da baya ta yi ta zauna ta rungume shi tana dariya, ya yi dariyar shi ma amma bai ce komai ba. Ta ce har na ji daɗi, amma da ka sa na ji tsoro, in dai haka ne na fasa karatun ba zan sake maka maganarsa ba, na haƙura. Bai ce komai ba, ta ɗago ta kalle shi, ta ga yana kallon ta. Ya yi murmushi ya dungure mata kai, a zuciyarsa ya ayyana tabbas za ta yi karatun tunda tana so. Ba su fito ba sai magariba, suka wuce wajen Abba tare suka gaishe shi, kafin suka rabu ta koma ta bar shi tare da shi. Abba ya kalle shi ya ce, na ji daɗi da na ga kana farin ciki Asad, hakika na ji daɗi da ka samu mace mai tarbiyya wacce za ta ɗebe maka kewa a kowane lokaci. Asad ya kalli Abba ya ce, Abba, yanayin jikinka ya canja. Mai martaba ya ce, jiki ya ƙi daɗi cikin kwanakin nan Asad, shi yasa na ce ka gaggauta dawowa, duk da dama kana cikin garin nan na sani, na ƙyale ka ne kawai ka huta kamar yadda kake buƙatar hutun. Jikina ya ƙi daɗi gaba ɗaya, dama jikin tsufa sai a hankali, kullum mutuwa sake gabato mu take yi. Jikin Asad ne ya yi sanyi, ya kalle shi sai gabansa ya faɗi. Abba ya ce, ka yi wa iyayen Jidda gaisuwa kuwa? Asad ya ce, mun yi da mahaifinta a waya, mahaifiyarta kuma tana wajen mama, daga nan wajen ta zan je. Duniya kenan. Wacce suka so su kashe sai ga ta ita ke rayuwa da kai. Wacce suka so ta rayun kuma ita ce ta bar duniya. In baka ji tsoron Allah a duniya ba, babu inda imaninka zai je wallahi. Asad ya ce, Abba, ya jikin Aliyu? Abba ya murmusa ya ce, Asad kenan. Allah ya yi maka albarka. Allah ya sa ka ci gaba da ganin albarka a rayuwarka da ganin har ka bar duniya. Kana son ‘yan uwanka da zuciya ɗaya, su kuma suna yi maka zagon ƙasa. Asad ya amsa da amin kafin Abba ya ce, jikin ana samun ci gaba sosai. Allah ya yi wa kawun matarka baiwa ta sanin magani a ayoyin Alƙur'ani da kuma magungunan gargajiya. Jikinsa yana kyau sosai, wani lokacin ma har magana yana yi. Asad ya sauke numfashi ya ce, Abba, Haidar kuma shiru, ban sake jin labarinsa ba. Jikina yana bani kamar ciwonsa ya tashi a wani waje daban. Mai martaba ya ce, wataƙila kuma yana can yana shirya hanyar da zai kawar da kai, dan ba abin yarda ba ne. Shiru Asad ya yi kafin Abba ya ce, Asad, ka kula da 'yan uwanka maza da mata dukkaninsu, kai ne babba a cikinsu. Kai Allah ya zaɓa ya bawa matsayin da bai bawa wani a cikinsu ba. Ka kula da su, kar ka bari wani abu mara daɗi ya sake faruwa a masarautar nan. Da kai kaɗai na amince za ka saita komai bisa addini, ka yi haƙuri da dukkan ƙalubalen da za ka fuskanta, shine matakin nasararka. Asad ya kalli mahaifin nasa, jin yana masa magana kamar wasiya, kafin ya yi magana ya kuma cewa, ka yi mulkinka tamkar yadda ka fara cikin ilimi da kuma taimakon na ƙasa da kai Asad. Kar ka yi hange akan wata masarautar, ka ce kai ma bara ka gwada abin da suke yi. Ka yi naka tsarin yadda ta hanyar mulkinka za ka shiga aljanna. Kar ka haɗa kai da kowane ɗan siyasa, ka tsaya iya matsayinka, dukkan wani ɗan siyasa da yake burin taimakon talakawa shine naka. Shi ma kuma kar ka zaƙe da yawa. Asad ya yi shiru yana jin rauni na mamaye masa zuciyarsa. Bai ce komai ba Abba ya ce, Haidar, jin yadda ya ambaci sunan Haidar ya saka ya kalle shi ya ji ya ce, kada a sassauta masa, a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata, kar ka ji tausayinsa, ka yi masa hukunci Asad, yin hakan shine cikar ƙimarka, shine zai saka kowa ya fara shayin aikata laifi, saboda za su ga ƙaninka mafi soyuwa a gare ka ya yi laifi amma baka raga masa ba.
Asad ya girgiza kai ya ce, Abba, dan Allah ka daina irin waɗannan maganganun, sai in ji kamar kana bani wasiya ne. Abba ya yi murmushi ya ce, ita nake baka Asad, ba da tabbacin kaiwa gobe a raye, shi yasa nake faɗa maka abin da yake raina, ka kuma yi ƙoƙarin cika abubuwan da na faɗa maka kaji, kar ka amince da kowa, daga Mubarak sai Suhail sai kuma matarka, hatta mahaifiyarka ba a bar yadda ba ce. Wanda na lissafa maka su ne za su tsaya ganin sun kare ka daga dukkan abin da zai same ka, su ne kawai za su iya sadaukar da ransu saboda kai. Asad ya je yana ƙoƙarin yin hawaye ya ji Abba ya ce, kar kuka ya zubo daga idanuwanka Asad, kai jarumi ne, ka riƙe wannan jarumtar, kar ka bari zuciyarka ta karye kaji. Asad ya kasa magana, mai martaba ya ci gaba da faɗin, kar ka yi wasa da addu'a, na san ba ka yi, kana iya ƙoƙarinka, amma ka ƙara a yanda kake yin ta Asad, ita ce ta kawo ka matakin da kake kai. Ka daure ta sake kai ka na gaba, na amince da kai Asad, dukkan dukiyata da na mallaka suna hannunka, bayan na rasu bana so ɗan autanku yayi kuka, balle kuma ƴan uwanka mata. Ka zamar musu mahaifi, ka zamar musu yaya, ka zamar musu shugaba. Ya riƙe hannun Asad ya ce, na san in dai kana raye babu wanda zai yi kuka Asad, bana so iyalai na su tarwatse saboda rashin kula, ka yi min alƙawarin kulawa da komai yanda ya kamata. Asad ya kasa magana sai zuciyarsa da ta karye, ya yi shiru bai ce komai ba. Abba ya ce, na san kayi Asad, ba ni da haufi akan alƙawarinka, na san zaka cika don baka cikin mutane masu saɓa alƙawari. Allah ya albarkace ka da kai da abin da matarka za ta haifa. Allah ya kare ku a dukkan inda kuke, ya yi maka katanga da alkhairi ya raba ka da sharri. Shiru falon ya yi, Asad ya kasa cewa komai, jikinsa ya yi sanyi sosai. Abba ya ce tashi ka je ana kiran sallar isha'i. Ya kalli mahaifinsa sai ya ga yayi murmushi ya ce, mu je tare mu yi sallah. Jiki ya sanyaye Asad ya yi sallar isha'i. Bayan ya idar ya koma ɓangarensa ya zauna shiru ya kasa farta kowace kalma. Maganar Abba na yi masa amsa kowa a kunnuwansa. Wayarsa ya ji tana ƙara, ya duba ya ga mama ce, ba zai iya ƙin ɗauka ba. Ya ɗauka jin abin da ta ce ya saka shi sauke numfashi. Ya jima a zaune kafin ya taso ya sako zuwa ƙasa. A nan ne ya same su da su mom. Ganin hakan sai ya daure ya ce, Mama, da an kira ni da na zo da kaina. Kallonsa kawai ta yi ta tabbatar akwai abin da yake damunsa, amma bata nuna ba. Ta ce Sadiya da Iman ne suke so su ganka. Zama ya yi. Mom tana ƙasa ya kalle ta ya ce, ya ƙarin haƙuri. Mom sai ta fashe da kuka tana faɗin alhamdulillah. Kafin ya yi magana ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ka yafe min. Na yi maka abubuwa wanda ni kaina ban san adadinsu ba. Ya dakatar da ita ta hanyar faɗin, ko ban san adadinsu ba Allah ya sani, kuma zai yafe miki, domin ni na riga da na yafe muku dukkaninku, har ita jiddan ma na yafe mata, kuma ina yi mata fatan samun rahamar Allah. Na gode Asad, Allah ya albarkaci rayuwarka ya baka abin da kake so. Ya sauke numfashi ya ce amin ya rabbal alamin. Mama ta kalle shi suka haɗa idanu, sai ta sauke kai ƙasa, maimakon shi ya sauke idanunsa a ƙasa. Suka tashi suka fita, duk sai ya ji wani iri a zuciyarsa. Komawarsa sama babu wuya, Rauda ta zo inda yake, ganin yanayin da yake ciki sai bata yi masa magana ba. Ta ga ya keɓe kansa, ita kanta ranar kasa gane kansa ta yi, duk da ta yi ƙoƙarin ganin damuwar ta ragu, amma ko kanzal bai ce mata ba, sai dai ya bi ta da idanu kawai. A haka suka kwana kowa zuciya babu daɗi. Bayan wasu kwanaki, a cikin kwanakin da suka gabata, cikin Rauda ya fito sosai, kai da ka ganta ka san abin da ke jikinta ya kusa zuwa duniya, musamman da yake tana da girman ciki, sai ka ɗauka haihuwar ta zo yau ko gobe. Tun ranar da Haidar ya zo gidan bai sake zuwa ba, babu kuma labarinsa. Asad ya kasa sukuni gaba ɗaya, domin jikinsa yana bashi akwai dalilin shirin. Yau ta kama ranar Friday da safe, Asad yana zaune a inda ya saba zama, yana shan kofi. Rauda na zaune a gefe tana kallonsa, don gaba ɗaya tunda suka tashi ta gan shi ya canja kamar ba shi ba, hatta fuskarsa ta faɗa saboda damuwa. Sultan, abin da ta furta kenan tana kallonsa. Ya kalle ta ba tare da ya amsa ba. Ta ce me yake damunka? Ya sauke numfashi ya ce jikin Abba ba shi da lafiya sosai, yana daurewa ne saboda ni. Ita ma ta sauke numfashi ta ce addu'ar da ka saba yi masa ita ce zaka ci gaba kaji? Ta sake kallonsa ta ce bayan wannan akwai wani abin da ya har yanzu. Bai yi magana ba sai da ya ɗauki lokaci kafin ya ce ina ji a jikina akwai abin da Haidar yake shiryawa na tsawon kwanakin nan. Muwaddati, ina yawan faɗuwar gaba wannan lokacin, in dai na ji wannan faɗuwar gaban tabbas akwai abin da zai faru da ni. Kallon idanunsa ta yi ta ce ka yi zaton alkhairi ne zai faru Sultan, kar ka ɗarsa saɓanin hakan, domin yarda da hakan shine zai saka wani abin ya zo ya faru. Girgiza kai ya yi alamun gamsuwa da abin da ta faɗa.
Amma bai ce mata komai ba. Dukkan abin da zai faru da bawa Allah ya riga da ya rubuta shi Sultan. Kaddara tana nan, mai daɗi da mara daɗi. Wataƙila faɗuwar gaban da kake ji akwai abin da Allah ya kaddara faruwarsa a rayuwarka. Wataƙila alkhairi ne, wataƙila aka san haka. Sai ta yi shiru ta sauke numfashi ta ce, ni ma haka nake ji a cikin kwanakin nan Sultan. Sai nake ji kamar ba zan haihu lafiya ba. Kallon da ya yi mata ya saka ta yin shiru, sai kuma ta yi murmushi ta ce, gaskiya nake faɗa maka Sultan, wataƙila ni za ka rasa shi yasa kake jin. Kallon da ya sake yi mata ya sa dole ta tsuke bakinta, ya harare ta ya ce, menene haka? Ta kwanta a jikinsa ta ce, Allah haka nake ji a jikina kamar zan rasa kaina ko kuma zan rasa wani nawa. Ya ajiye kwaf ɗin hannunsa ya ɗago da ita ya ce, kar na sake jin wannan maganar a bakin ki Rauda. Rabon da ya ce mata Rauda har ta manta, hakan ya saka ta yin murmushi ta ce, to Sultan ba zan sake ba. Na ji zuciyarka na bugawa sosai, ta faɗa hannunta yana kan ƙirjinsa. Kina so ta buga a hankali ne bayan abin da kika faɗa? Ta sunkuyar da kai ta ce, to ka yi haƙuri ba zan sake ba. Shiru ya sake ratsa wajen amma sai kallonta yake yi. Ya saka hannunsa a kan cikinta, a lokacin ɗan cikinta ya motsa har yana jin motsin a hannunsa, amma bai ce komai ba. Ganin yana tare da damuwa sosai sai ta ce, Sultan ina so na je gida fa. Banza ya yi mata, ta san haushinta ya ji, sai ta yi murmushi ta kuma cewa, na fa baka haƙuri, menene na fashin kuma? Tsaki ya yi, ya janye ta daga jikinsa ya tashi ya shiga ɗaki, da kallo ta bishi tana murmushi amma har zuciyarta abin da take ji kenan. Ko za ta rasa wani nata ko kuma ita kanta za a rasa. Tana nan zaune ta ga ya fito ya shirya tsaf cikin shigarsa ta alfarma, ya yi kyau sosai. Ta miƙe tsaye ta ƙarasa inda yake tana gyara masa alkyabbar jikinsa, har lokacin fuskarsa babu walwala. Ta ce, haba Sultan, Allah in kana fushi ma baka kyau, ni ce raudanka ta mafarki, me kake so na yi maka ka yi dariya, ko kana so na yi maka rawa ne? In kana so har da shoki ma na iya. Sai na tuna wani biki da na taɓa zuwa ni da Rahama, Rahama garin rawa ɗan kwalinta ya faɗi. Gashi ranar ta yi a cuci maza da kofi, kofi ya faɗo a ƙasa maza suka dinga dariya, Rahama kuma kamar ƙasa ta tsage ta shiga. Ta faɗa tana dariya da alamar ta tuna lokacin. Sakin fuska ta ga yayi kaɗan sai ta ji daɗi a ranta. Ta dawo gabansa ta riƙe duka hannayensa ta ce, ina son ka Sultan, ina burin rayuwa da kai daga nan har abada, ba zan so wani abu ya raba mu ba kamar yadda ba za ka so ba. Mun sha tarin ƙalubale kafin mu zo wannan matakin. Kar ka manta kuma dukkan matakin nasara akwai ƙalubale. Ka manta gurguwar matarka ranar da ka fara ganin ta har ta yi maka rashin kunya, ka tuna haɗuwa ta biyu da ta uku? Haƙoransa ne suka bayyana. Ganin hakan sai ta kwanta a jikinsa, shi ma ya riƙe ta da duk cikinta. Bai ba da damar sun haɗu sosai ba. Ya ce, kar ki sake yi min zancen zaki rasa kanki Muwaddati. Allah zaki iya rasa na iya wannan maganar taki kawai. Sanda nake miki ba shi da adadi Sultana. Ni na isa na sake, wace ce ni da zan sake faɗin haka har abada insha Allah. Ina son ka Sultan so mai tarin yawa. Nan take fuskarsa ta washe da annuri, ya riƙe face ɗinta ya ce, Dubai sun kusa interview akan competition ɗin da kike son shiga sai ki shirya. Idanu ta zaro waje cikin farin ciki ta ce, da gaske Sultan, wayyo Allah daɗi, Allah ya kai mu lokacin. Zaka fara jiya mun karatun tun yanzu kaji, ko a tajwid ko a makarijul huruf. Na san ba za a rasa gyara ba kaji Sultan. Murmushi yayi ya ja hancinta ya ce, zan je wajen Abba. Ta ce, ni ma zan je gida. Kai ya girgiza, ta san ba zai bari ba daman, sai ta ce, to Bauchi, matar dakta ta haihu kuma tana nan Bauchi, ka san kuma muna zumunci da ita sosai. Taɓe baki yayi ya girgiza kai alamun a'a, kafin ya juya ya fara sauka tana take masa baya tana murmushi. Bangaren mai martaba ya wuce ya same shi a zaune yana karatun Alƙur'ani shi kaɗai, sai Aliyu da yake kusa da shi. Zama Asad yayi ya kalli Aliyu. Yayi murmushi ya ce, ya jikinka? Aliyu ya ɗaga kai alamun da sauƙi, yana murmushi shi ma, dan jiki kam yana kyau sosai. Asad ya kalli Abba ya ce, barka da hutawa Abba. Abba ya rufe Alƙur'anin ya ce, barka dai Asad, ya ƙarfin jikin? Alhamdulillah, jiki gashi nan muna fama, yau lafiya gobe ciwo, sai dai fatan Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Asad ya amsa da amin, kafin Abba ya ce, akwai makarantar Umar bin Khattab sun aiko min da takardar za su yi sauka. Suna so a saka musu rana, mai martaba ya je a raba zayyana. Asad ya yi shiru kafin ya ce, to Abba, duk abin da ka yanke daidai ne. Abba ya ce, Allah ya yi maka albarka. Zan so na ɗauki ɗan da zaka haifa Asad, amma sai nake ganin kamar ba zan ga wannan ranar ba. Asad ya marairaice ya ce, Abba, dan Allah ka daina irin wannan maganar, hankalina yana tashi matuƙa. Abba ya ce, to Asad ya za a yi? Abin da ya zama dole ai sai ya faru Asad. Ya yi shiru bai ce komai ba, gabansa yana faɗuwa ya ji Abba ya ce, shirin nan na Haidar akwai manufa a cikinsa Asad, ka yi taka tsantsan kai da matarka, domin kai yake hari da abin da yake cikinta.
Dama kaɗan yake so ya samu don ya yi galaba a kanka. Da zarar Haidar ya bayyana kar a yafe masa, ka yafe wa kowa da ya aikata ba daidai ba, amma ban da Haidar, ka hukunta shi hukuncin da za a yi wa dukkan wanda ya aikata abin da ya aikata. Kar ka raga masa, domin ya ci amanar ka fiye da kowa a gidan nan. Shirin nasa tabbas akwai shiri mai girma da yake yi, da zarar ya bayyana ka san yadda za ka yi ka hukunta shi ko da ba na raye. Asad da girgiza kansa cike da gamsuwa ya ce, "Insha Allah za a yi dukkan abin da aka umarta." Abba ya kalli agogo ya ce, "Lokacin da za ka fara gabatar da huɗuba ya yi. Wancan satin baka yi ba, wannan da kanka ya kamata ka yi." Asad ya ce, "Tare za mu tafi da Abba?" Ya girgiza kai ya ce, "Ku je dai tare da Aliyu. Ba na tunanin zan iya fita, zan yi sallar a nan." Asad ya yunkura zai tashi, Abba ya riƙe hannunsa ya ce, "Nasara ta ci gaba da bibiyar rayuwarka har abada Asad, ka yi shekaru irin na dabino. Allah ya albarkace ka kai da matarka da abin da za ku haifa yanzu ko nan gaba. Ka riƙe matarka, ita ce garkuwarka, ta silarta maƙiyanka dukkaninsu sun bayyana. Yanzu kake ganin fassarar mafarkan da kake yawan yi da ita." Asad ya yi murmushi ya ce, "Ina godiya Abba. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana." Ya amsa da amin, suka fito tare da Aliyu kamar yadda Abba ya ce. Har lokacin kamanninsa da na Aliyu suna nan. Sai dai a yanzu fuskar Asad ta fita Aliyu cika saboda shi Aliyu ya rame sosai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi